Mataki da bai dace ba a ce mutum sanata mutum ba zai je garinsu daga yan uwansa da iyaye da abokan arzika ba, saboda wai mutane za su zo su tare shi ko waɗansu abubuwa. Duk wannan ba tsari ne demokradiyya ba, tsari ne na kama karya. Kuma na ɗauka mun gama da wannan tun shekara ɗaya. Irin wannan abubuwa da yawa, ɓangaren da ba a samu ba shine na 'yan sanda. Da yawa za ga sun shiga layin sun saki layin su, sun shiga layin siyasa, ana amfani da su na cin mutuncin mutane da tsari. Wannan tsari ma in Allah ya yarda a wannan ƙasa sai an samu dama an yi garan bawul kan ɗan sanda a jihar Kano, musamman shugabancin da muke gani a Kano da ma wasu guraren na ƙasa gabaki ɗaya. Su ne layi na farko na kare al'umma. Yanzu abubuwan ya canja, sai dai sai ɗauki mataki na wulakantar da mutane kamar da aka wulaƙanta mutanen Kano. Sun gama tsari, sun gama shiri, suna zaune lafiya, amma an shigo da wani tsari. Labarin da nake ji a Kano ya zama kamar wani fagen yaƙi, motoci sama da 100 aka ce na 'yan sanda suna yawo saboda kar je Kano. To duk wannan ba abu ne zai taimaki kowa ba, illa iyaka ya daɗa dakushe ci gaba da tsari na daraja a wannan jiha da kuma ƙasa gabaki ɗaya. Wanda ya hana ni zuwa shine shugabanni sun ba da shawara kar aje. Na biyun su kuma bisa ga mugun nufin da suke da shi ga labarin da muka ji, ba mamaki a je wani ya cutu ko a je ma ciwo, wani ma ko ya rasa ransa. Kuma a matsayina da darajar da nake da ita da soyayya da nake wa mutanen jihar Kano da wannan ƙasar, kama hanya nan da jahula ka duk inda ka shiga a Najeriya, da ɗan sanda na kan titi da wanda yake a ofis da ko inda ka sani, duka mafiya mutanen kirki ne, mafiya yawan su 'yan Kwankwasiya ne. Inda matsalar take a ɓangaren shugabanci, wannan shugabanci magana ce ta lokaci, in Allah da za a gyara. Ko na da jaddada maka, idan ba a gyara ba su ne za su ruguza jam'iyyar APC kamar inda muke gani musamman a jihar Kano. Yau labarin da nake samu, kwamishinan 'yan sanda a Kano shine sabon deputy gwamna na Gandujiya a wannan jiha tamu. Irin wannan ya saki layi, kuma tun da shigo layi shiga harkar siyasa za mu haɗu da shi. Tun da yau aka yi wannan